Babu ɗan jagora, waɗansu sun hau kan hanya, waɗansu ko sun kauce.
Kai kai, sauri ka haɗa wannan kayan.
To, haka damu.
Oga, ka ga wani ɗan kwali can? Kai, kayan can ya mun, oga.
Da Allah tsaya. Kai, a rayuwata tsakanina da kai, duk zaman da muka yi, ka taɓa ji na ce na yi soyayya ko zan yi?
A oga, amma wancan kayan kalan namu.
Ya isa da Allah. Abin da nake so da kai shine, tuntuni na san da ita, kuma zan tabbatar ma da abin da nake faɗa ma ya.
Babu ɗan waɗansu sun hau kan hanya, waɗansu ko sun kauce.
Ke, ya muna miki magana, eh, sai wani tafiya yake.
Lafiya? Me ka tare ni?
Lafiya, lafiya ke tambaya? To na ganki ne ina son ki, shine dalilin da yasa na tare ki.
Allah ya sauke, me zan yi da ɗan iska kamar ka? Ka dube ka fa, har da bindiga kake yawo.
Ke, ni ne ɗan iskan? Ɗan iska? To ke ko na rantse da Allah, ba da ban so halitta ba ce ta Ubangiji da ya samun naki a zuciyata. In ba tuni na cillar da ke ba, shege nake. To wallahi ko kin ki ko kin so, wallahi sai mun yi soyayya da ke, na rantse da Allah sai.
Duniyar rayuwa so cuta ce, karkabe san zuciya zai kai ka, ta kai ce zo da baki tamkar kaska. Shawara ka damƙe haƙuri baiwa ce, zalunci ko kisa so cuta ne. Na tsani harbin rina a duk yanayin damuna ta
Assalamu alaikum, Man Sa'idu, yaushe a gari?
Wallahi yanzu yanzun nan.
Ina ka shiga? Kowa ana ta neman ka a gari.
Ai malam, kai dai bari. Ai ni na gaya ma, ni na ga hau. Hau na gani, shi yasa na ɓace.
To kuma wallahi ka san ko ina neman ka ake a gari. A gaskiya idan tsayuwarka anan tana da matsala. Kamata yanzu mu je gun mai gari domin kare lafiyarka, in ba ka ba kwata da matsala.
A'a, ko za mu je sai na je na ga mata.
Gari za su ma.
Wallahi sai na je na ga mata.
Yanzu mu je in raka ka ga ganta din, bayan ka ganta sai in raka ka gun mai gari, in ba ka ba akwai matsala.
Yawwa, na yadda da haka.
To mu je, mu je, mu je, mu koma kawai.
Assalamu gida.
Lafiya lau.
Kwana biyu wallahi tun da na daga tafiyar nan na ce ya kamata dai in zo mu gaisa. Kin gani kuma duba da yanayi na ta ma kenan. Wannan shiga haka ke kamar Indiya, kamar wata balarabiya.
A bare ka daina zuga ni da yawa.
Dole in zuga ki ba. Ai ba ƙarya, wannan wanka kin gani ba dole ya riƙa fasa taro ina jiji da kai ba. Ina dalle da masoyiya. Gaskiya kin yi ba. Kin yi ba ƙarya wallahi. Dama unguwa za ta ce sai na fara biyo na ganki dan da karsashi na zan je. Ko ba haka ba ƙarya. Ko bai zan wuce.
To shi kenan, bye babe.
Goodbye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah, na shiga uku, sun kashe Umma. Wayyo!
Makauniya ta rayuwa silar guzurin damuwa ta kai ka gari ba ruwa ka daina garin karuwa makauniyar.
Gani.
Na san kin san ko suwa ne. Ki faɗa mun suwa ne.
Wallahi yaya, ina cikin yin alwala kawai sai na ga wasu mutane mutum biyu sun zo sun wuce sun rufe fuskar. Wallahi yaya, na gaya maka ban san ko su wane ne.
Zai na ɗauko wanda zai faɗa miki. Za ki iya zana, za ki iya faɗa a zana mun wato su.
Wallahi yaya, kwata-kwata ni ban gane su ba, na ce sun rufe fuskar su. Yaya, ka yi haƙuri mana.
Wallahi, wallahi, wallahi ba zan bari ba. In na bari Allah ya lalata ni. In na bari Allah ya lalata ni. Allah, kowane ne Allah, Allah ba zan bari ba Allah.
To kai ina za ka je?
Fita ko ina.
Inna lillahi.
Ba na faɗa miki kada ki fita ba tare da izini na ba, na faɗa miki kowane ne Allah.
Yaya, ka dawo.
Duk wani yaro da ka sani Allah, duk wani yaro da ka sani, ka je ku nemo su, ku kwamo wanda suka kashe goggo, ku kamo su wanda suka kashe goggo. In ba haka ba Allah, Allah akan ku zan ɗaukansa. Allah na faɗa ma, ka tashi ku tafi, ka tashi ka je, ka tashi, ka tashi ka je.
Bashi ma ni zan kashe shi da kaina.
Ku je, na sallame ku, ni zan kashe shi da kai.
Ta cika aikin.
Ki dala malama, ina abincin mu ne? Allah malama, ana miki magana sai wani karatun banza kike yi.
Abinci? Ka shigo gida ko sallama babu, kamar magana abinci, ka je inda ka ijiye shi ka ɗauka.
Ni da gidan uban na ina sallama, gidan ubana ne fa.
Oke, in gidan ubanka ne ba za ka yi sallama ba za ka shigo gida, arne ne kai? Wai kai Umar, wata iriyar rayuwa ka ɗaukar wa kanka? Ko ba komai ni matar mahaifinka ce, za ka girmama ni ka daraja ni. Wannan rayuwar da ka ɗauka wallahi makauniyar rayuwa ce, ka gyara rayuwarka.
Nan ke ta matsewa, ina san rayuwa ta mai kyau ce.
To ni ba kai ne daidai na ba, babanka shine daidai na.
Ke haka ma za ki ce ma?
Wallahi baban naka zai zo gidan nan ya same ni, wallahi sai ka gaya min wacce kai wa haka, mara tarbiyya kawai.
Sun kauce.
Amma dai gaskiya ka ji jiki da yawa.
Wallahi umma.
To yanzu kana ganin kwasu Jazuli za su sha ba za su kashe shi ba?
In Allah yadda ba abin da za su yi masa, insha Allah wannan ba abin da za su yi masa.
To Allah ya sa. To amma fa kuma fa gaskiya kun yi son zuciya, ta ya za a yi ku bi su saboda kuɗi?
Wallahi Umma, kawai tsautsayi ne, ba yadda za a yi, tsautsayi ne.
To yanzu kai ya za ku yi da mai gari da 'yan sanda da suke ta bibiyan ku?
An Allah yadda wannan ba matsala, insha Allah na san duk abubuwan da zan faɗa musu za su yadda da ni in Allah yadda.
To Allah ya sa.
Makauniyar rayuwa ce.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Mai gida, sannu da zuwa. Ya aikin?
Alhamdulillah.
Ka bar su ka dace.
Wallahi duk na gaji.
Ko?
Allah ya raba bawa da wahala.
Amin dai mai gida. Yanzu ka san me? Mu je ɗaki in kai maka ruwa kai wanka. Ka ci sanyi, sannan in kawo maka abinci ka ci, akwai labari.
Ke wai ina Sasha?
Wallahi ban san inda take ba.
Ina ta tafi? Rabon ku da ita tun yaushe?
Tun jiya da yamma.
Maybe ta tafi aikin nan da na sata, amma kina ji, ki je ku haɗu da yaran nan. Aikin da na sa ku je ku yi. Ni yanzu zan wuce gida, zan je wajen zaman makokin nan. Yanzu abin da za a idan kun gama kun dawo, sai ki same ni a gida ke kaɗai. Za mu ɗan sarara.
Zi.
Na'am.
Kwana biyu.
Wallahi sai godiya.
Wallahi jiya ina makaranta na samu labarin wai babu ku ta rasu.
Wani irin mahaifiyar mu ta rasu, alhalin har gida aka shigo aka ɗauki ranta.
Har gida?
Wallahi har gida aka shigo.
So ai ni na tunanin cewa ciwon ciki ne ko irin zazzaɓi haka shi ne shi yayi shi yasa ta abin nan.
Wallahi ina cikin alwala kawai sai ga wasu mutum biyu nan sun shigo sun rufe fuskansu.
Au, wasu ne ma suka shigo kenan.
Suka kashe ta.
A unguwarku dama ana irin wannan abu?
Mu dai ko ba a yi, tunda aka shigo har gida aka yi mana, ai kaga ana yi.
Gaskiya dai na dai tausaya miki wallahi. Ya kuma ƙara haƙuri.
Wallahi haƙuri sai ma'aiki.
Allah ya ji kanta.
Amin ya Allah. Na gode sosai.
Ban zo mun abin nan.
Sanda zuwa yaya. Ina wuni?
Ke wane wannan?
Wallahi kaga dan makarantar mu ne ya zo zai mun ta'aziyar Umma.
Kada tana bakin kogi, kifi yana
To ki zo gida, ina jiran ki.
To shikenan. Kaga bari in shiga gida, yayana ya dawo. To sai mun haɗu kawai.
To.
Har ya zo yana.
To shike mai waya kawai.
To shikenan.
Kuma in kin shigo makarantar sai ma.
Mai gida, yanzu ka ji sanyi kenan.
Duk kawai. Kaso ce sai haƙuri.
Gaskiya ai kuna ma da ƙoƙari wallahi.
Ai, ka ce ga rana ga hayaniya.
To Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Mai gida, ai so nake ka ci ka ƙoshi. Tunda ka yi wanka ka ji daɗi. Ka san fafutukar da na ta yi akan gama abinci?
Ana jin abincin ya yi daɗi.
Da gaske kake? Gaskiya na gode. Bari in zubo maka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, ni fa na ƙoshi.
A'a, har ka ƙoshi kuma mai gida?
Ai na ci na ƙoshi.
Gaskiya. Ko na soyayyan nan da aka kwana biyu, mai gida, ya kamata a ce sai yi yawwa. To ko ba komai ka karɓi na soyayya.
Gaskiya gaskiya na ƙoshi wallahi.
Ruwan ya isa.
Alhamdulillah.
Yawwa ko
Ai na ƙoshi.
To ga ruwan ka ƙara ko?
To ga ruwan. Alhamdulillah.
Yauwa mai gida, dama ina so mu yi magana da kai. Amma sai na ga ɗazu ka gaji, kana buƙatar ka huta.
Faɗa min menene ke faruwa?
Ni wallahi tsakanina da ɗana ne Umar, ban jin daɗin zaman mu haka a gidan.
Ya Umar ɗin yayi?
Sai ya ta min wasu abubuwa na rashin tarbiyya. Ban jin daɗi kuma na ɗauke shi matsayin ɗa. Saboda wani lokacin ma in na taho sai ya nemi ya bangaje ni. Ko inda abu hannuna ya watsar da shi.
Wai Umar ɗin da kansa yake wannan?
Umar mai gida. Amma ni fa ba na gaya ma ba ne saboda ku samu matsala da ɗanka in yi sila ba. A'a. Na gaya maka ne saboda kar abin ya ci gaba.
A samu matsala kuma ka ce ban gaya maka ba matsayinka na mai gida.
Gaskiya Gaskiya ne, gaskiya ƙara da kika gaya mu.
Shi yasa.
Amma ke haƙuri, ba tarbiyyar da ne wa Umar kenan ba.
Ba mai gida.
Amma ke haƙuri, zan wa tafkar hanci.
Kar ka damu, ƙuruciya ne, nan gaba zai gane cewa ina son shi.
Yanzu yana ina Umar ɗin yake nema?
Umar ya fita ɗazu, abincin shi ma yana kicin bai ci ba, yana ta sauri ya fita.
Shikenan, ina zuwa.
To ina kuma za ka, mai gida? Ka ci abinci ka zauna ka
Ba matsala, ina zuwa. A ina zuwa. Ina zuwa.
Baban Kausar, ina maka magana.
Ina zuwa.
To shi sa wani wata maganar ma ni ba na so ma in cika faɗarta, wallahi sai a samu matsala.
Rayuwa ce da babu ɗan jagora, waɗansu sun hau kan hanya, waɗansu ko sun kauce. Makauniyar rayuwa ce, abin ya zo a ɗimauce idan ka
Wallahi daga gida zuwa unguwa.
Yara na kuma?
Alhamdulillah.
Tun da sauri kike kan ba ni code number ki, saboda next time za mu yi waya na koma office ko?
Ok, to ba damuwa.
090 67 59 0 3 a ƙarshe kenan.
67 59
A to yayi kyau gaskiya, wannan lambar ta ki special 00. To ke dai ko ban tambayi sunan malamin ba?
Sunana Bilkisu.
Bilkisu, Bilkisu mai gadon zinari. Gaskiya ne, na ji daɗin wannan suna.
To ai hakan yayi.
To shi kenan, za mu yi waya insha Allah in na koma ofis, za mu yi waya in Allah ya yarda za ki ji.
Makauniyar rayuwa ce da babu ɗan jagora, waɗansu sun hau kan hanya, waɗansu ko sun kau.
Ina wuni, baba?
Ba zan amsa ba. Umar, irin tarbiyyar da nema kenan? Duk ta gaya min irin abin da kake mata. Eh, ita ma ba uwarka bace ba? To na shiga gidan, duk ta gaya min abin da kake mata a cikin gidan.
Allah baba, duk abin da take faɗa ma ba haka ba ne, kawai tsara maganganun ta ne take.
Abin da zaka gaya min kenan? Ni ba haka ne ma tarbiyya.
Baba, ai haƙuri baba.
In yi haƙuri?
Hakan ba ta sake faruwa.
A wurin uwa ka san yi?
Rayuwa silar guzurin damuwa ta kai ka gari ba ruwa, ka daina garin karuwa. Makauniyar rayuwa so cuta ce, karkabe san zuciya zai kai ka, ta kai ce zo da baki tamkar kaska. Shawara ka damƙe haƙuri baiwa ce, zalunci ko kisa so cuta ne. Na tsani harbin rina a duk yanayin da
Na yi ƙudurin kai zan riƙe ka zamo cikar burina.
Yaya na, ka je gida ne?
Kin san me yasa na kira ki kuwa?
A'a, sai ka faɗa.
Gaskiya da za ƙofar gidanku na ga yayanki ya yi min wani irin kallo ba.
Yaya na fa kace?
Ƙwarai da gaske.
Kaga kai bai san ka ba, gare shi baƙon fuska ne.
So, ina tunanin anya ba wata matsala kuwa?
Ka damƙe haƙuri baiwa ce, zalunci ko kisa so cuta ne.
Ina tsoron duk abin da zai raba ni da ke.
Ka tabbata? Ko dai tsoro kake?
Haka ne, amma sai dai inda ƙarfina ya ƙare.
To shi kenan. Yanzu dai ina shara, in na gama zan maka magana.
Shikenan, ba matsala.
Sannu da zuwa, yaya.
Ke da wakewa?
Yaya.
Da wakewa?
Umar ne.
Buga wayar. Ok, sai ɗan uwana.
Kada tana bakin kogi, kifi yana tsoron margi.
Tun tana nan. Mata nan. Kun gama abun?
So nake in na gama shara sai in je.
Ga waɗansu cikin dangi, amma suna a cikin zargi.
In kin gama ki kawo min shago.
Allah tsare mu da mai zagi, kullum fatan mu miyo dace.
Kai, gaskiya Ruki, na ji daɗin wannan ziyarar da kika kawo min.
Wallahi ai kwana biyu na ga ba kya shiga school, na ce ko lafiya?
Kin san tun bayan rasuwar Umma, wallahi abubuwa duk sun sauya.
Allah sarki. Wallahi 'yan makaranta kowa na tambayan ki.
Allah sarki ke, ni kwaran nan na ga Fatima Bala.
Allah.
Allah kuwa, a can kan hanya na fita.
A ina? Allah ya kyauta. Kin san da yake yanayin garin nawa kuɗi ya canza mun, ba haka na saba ganin shi ba.
Eh wallahi, ai kin san kullum komai sauyawa yake yi.
Gaskiya dai an samu ci gaba sosai. Ni kam, Kabir ɗin naki har yanzu kuna tare da shi?
Kabir yana nan, bara ma yanzu in kira miki shi sai ku gaisa. Gashi.
Gaskiya abubuwan da suke faruwa a garin nan yayi yawa. Ka duba ta bawa har gida aka je aka kashe ta. Ni fa zargin da nake wannan ɗan nata ne je yo jajibe jajibansa ya zo ya ji hau aka kashe ta.
To, ka san dai dama an ce zato zunubi ko da ya kasance gaskiya ne. Ƙarshenta abin da ake tunani ba hakan ba ne. La'alla wasu ne can daban suka zo suka yafe ta wallahi.
Gaskiya ne. Kuma za ta iya yiwuwa tunda yaron kaga ba wani ji yake ba a gari. Kuma ba wani zama yake yi ba.
Amma dai ya kamata ka yarda da maganar da na gaya maka. In ba lallai hakan ba ne ba fa. Za ma fa ta iya yiwuwa 'yan fashi ne don sun rasa abin da za su samu wallahi suka buge ta.
Ba yadda ba ta kasance ba. Wallahi shi yasa nake ta fama da ƙanina. Ba na son irin wannan ɗabi'un da yake. Amma ina abun ya ci tura.
To, ya za a yi ka san abin ne sai a hankali. Ya shagon naka ne, na haka ka rufe shi za ka sa ta.
Wallahi na zo ne zan shiga gida kuma ga sai na ganka, kaga san kuma in dai na ganka ai ka san da labari.
To ba wani abu, sai mun zo ne.
Shikenan.
Ni ma wani gaye nake dako a nan, shikenan.
Ba wani abu, bari in ƙarasa.
Ba wani abu sai mun yi keja. Ya ƴan mata ji mana.
Lafiya?
Daga dukkan alamu dai ke baƙuwa ce a unguwar nan ko?
Eh, wallahi na zo gidan su ƙawata ne.
Da Allah in ba za ki damu ba ya sunanki?
Lafiya kake tambayan sunana?
Lafiya ƙalau wallahi, kawai dai ina son na ji sunan ne.
Sunana Ruki.
Wow! Suna mai daɗi kuwa. To, da Allah in ba za ki damu ba ko zan iya samun lambar wayarki?
Ba damuwa.
Lambar ku mai kyau. Na kamar fita titi za ki yi, idan babu damuwa in rage miki hanya mana sai na sauke ki.
Ok, ba damuwa.
Durin kwanna, dawa tai nama.
Gani kuwa?
A nan anguwar kike ne?
Wallahi a nan unguwar nake, rabona da ke tun a makaranta fa.
Zi kenan, ai na yi missing ɗin numban ki.
Ai kwa dai yanzu ga wayata ki sa min, in ya so sai in kira ki.
To Zi, amma na ji daɗin haɗuwa da ke.
Ni kaina na ji daɗin haɗuwa da ke.
To Zi, sai mun yi waya.
To shikenan, sai na kira ki. A gaida su Umma.
Aboki, wai ya aka yi ne?
Yaya aka yi ne?
Kwana biyu.
Lafiya kalau wallahi nake gaya ma.
Ka ɓuye shagon ma ba ka zuwa sayayya.
Ana so a shigo da Bilkisu, na batun wani zuwa wani guri, harkoki ake ta yi. Ya za Kai, maganar Bilkisu ai lafiya lau nake gaya ma.
Ya magana Bilkisu?
Kai.
Ai kai fa yau da kai na gaya ma.
Fa yau na je bikin gayan nan fa.
Au, an yi?
A an yi mana.
Ba labari.
Na je bikin gayan nan, ina durowa da jakata shaf shaf, na gaya ma ƙofar gidansu na yi kwalli na ganta fa yau.
Ai ni tun da muka je da kai gidan nan na ga soyayya.
Ba dole ga soyayya ba, yarinya kalan mota amma sai ni na gaya ma tana yi na ba yasa nake so a shigo da ita ba, harkoki shi yasa duk ko ta ina nake gaya ma.
Kai take yi ba. Ai kai ka ci gari.
Na hawa ni na ci gari. Ai lafiya kalau nake gaya ma. Hello?
Kiran ka ma.
Kabir. Eh, ina jin ka. Ya aka yi shegen ka ce ta samu. Kira gidan Alaji. Ta samu nake gaya ma.
Yanzu Can za ka
Can zan zuwa, eh mana, ya ga hannun zuwa ga hannun ka jira ni.
To shikenan, ina godiya.
Shikenan, sai an jima.
To shikenan. Ni ma barin tashi in shiga daga ciki.
Haske.
Maganin duhu ya na ɗan rubuta sako ne, na san da zuwan ka me ke tafi da kai.
Wani aiki ne kamar yadda aka saba.
Bilkisu ai kanwar Izzatu ce.
Yes, kanwar ta ce.
To kana son 80 ta cika 100 ke.
Daidai ne.
Nan ƙaramin abu ne a wurin zan je bayan gari zan haɗa kan yara. Kididdiba ta kake son ai ko kwatar ta?
Ina so a yi mata ita ba matacciya ba, ita ba ta rayu.
Kai kana da matsala. An gama yadda ka saba in ji ƙararrawa.
Ba ka da matsala. Zan turo ma fiye da yadda na saba turo
Na gode.
Ni zan shiga.
A ɗaya da motar saboda area ta ka san sai dai mu ɗin. Yanzu ai ma dole ta ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Zi, Yau a gidan nan Zi?
Na'am. Ba gani ba, tun da ke kin iki ka ziyara.
Wallahi Zi, ina so in zo, abubuwa ne suka yi yawa, jiya ai ya zo.
To ai zuwan shi daban, ke ma kuma zuwan ki daban.
Wannan kuma gaskiya, zan zo insha Allah. Kin ga inda kika ƙara kyau, me sirrin ne Zi?
A haka?
Wallahi biki ganki ba.
Da akwai labari, shi yasa na ce ma yau bari in zo da kaina.
Da gaske kike? To zo mu je ciki mu sha labari.
Ke jakar ki zaki bani.
Kamar ya zan baka jakata ka gani ina cikin tafiya ka ce in baka jakata?
Ba za ki bani ba ne ba?
Ba zan bayar ba.
Kin san ni ko waye?
Ko wane ne kai? Wayo Allah na! Wayo Allah na shiga uku! Wayo Allah na, jama'a ku taimake ni! Na shiga uku, wayo Allah jakata! Wayo Allah jakata!
Me yake faruwa?
Wani ne ko yana gani na ya zare min wuka ya ƙwace Shi ne.
Ko shi ne daga wani yana? Shikenan, ki jira ni, jira ni ina zuwa. Kai, Jakwal.
Sai mai gida.
Jakwal, aikin ka Wallahi aikin ka.
Sai mai gida, sai mai gida. Ƙara lafiya mai gida.
Shikenan Jakwal.
Ina yin kai mai gida wallahi.
A dafe wannan.
Godiya nake, godiya nake, godiya nake wallahi, madalla, madalla, madalla.
zan ma ƙari, zan ma To gashi ko?
Na gode.
A ha, ba karki da ba ta damuwa. Ya kamata a ce ku riƙa kiyayewa. Ko ba ka ba? Kuma na ga alamun kamar ke baƙuwa ce.
Ni baƙuwa ce.
Amma kin zo baƙunta kina tafiya a wannan yanayi? To ai duk wanda ganki dole sai zai miki ƙwace.
Haka ne.
To da Allah, me sunan ki ne?
Sunana Zainab.
Zainab, a to masha Allah. Allah, gaskiya sunan yayi daɗi. To Zainab, dan Allah, abin da nake so ya kamata a ce a kiyaye gaba, saboda garin namu gaskiya akwai ɓata gari fa, akwai ƙananan barayi ne sun addabe mu. Bari irin ku baki ba ku san su ba, kin ga da matsala.
Haka ne.
Yanzu ya kamata a ce in taka miki saboda kin san yanayin garin namu, ko ba haka ba?
Babu damuwa.
To shikenan, mu je ko?